Banda tuwon shinkafa da samit, muna jollof rice, muna ba su shinkafa da wake, muna ba su miyan patatas a ci da safe, muna soya musu kwai, kuma muna miyan nama an nika sauce na safe iwa, kuma muna dafa musu kwai kuma basir iwa.
So ai ka san mutanen mu yawanci gaskiya waɗanda suka zo daga karkara ne. To saboda haka idan aka ce za a dinga yi musu irin wannan abinciccikan gayin, wasu ba za su ci ba, don ana dan gwadawa wani zubin. In an gwada za ka ga suna complain, suna su gaskiya ba su saba da wannan ba, ba za su iya ci ba. To kuma kaga gaskiya da a bar Alhaji da yunwa, gwamma a samu ɗan abin da zai ci don ya samu ƙarfin da zai je ya yi ibada.
To kamar da kuke gani a yanzu haka na shigo wannan guri da ake dafa abinci ga 'yan Najeriya. Kuma nan kamar da kuke gani chips ne ko kuma a ce dankali ne ake soya shi, ga kuma cake ko kuma a ce cincin shi ma ake dafa shi. Wannan miya ce da ake samarwa da alhazai a cikin jerin abincin da ake basu. Wannan abu dai yana kama da awara ko menene dai gashi nan. Baya ga haka akwai gurare daban-daban, don a wannan rana na ga gurin da aka dafa tuwon shinkafa. To wannan yadda ake raba nama kenan wanda za a sassakawa kowane Alhaji. Kuma nan gashi nan ana ta dafawa. Ɗazu mun buɗe mun ga tuwo ne aka dafa. Za a ɗan iya buɗe mun gani ko ya ne? To wannan tuwo ne kamar yadda kuke gani, tuwon shinkafa gashi nan an ɗora shi a tukunya yana ta zabalbala. Da zarar ya kammala kuma za a tuƙa shi don alhazai a dama da su. Sannan ga miya, wannan miyar kuɓewa ce, miyar kuɓewa ɗanya ita ce wadda za a ciyar da alhazan Najeriya a wannan rana. Ga miyar nan ta yi kyan gani. To ga shi nan suna ɗagawa su nuna muku cewa lallai wannan aiki nasu ya yi yadda ya kamata. Masha Allah. To nan ma ga Hajiya. Hajiya, barka da wannan lokaci.
Sannu, kuna kalau. Sunana Hajiya Fatima Ahmed Muhammad.
To gashi nan na ga kun yi tuwon shinkafa da miyar kuɓewa.
Aiwa.
Wanda za a ba alhazan Najeriya.
Haka ne.
Menene sirrin ne na ɗanɗanon wannan miya ya fita daban?
To abin da za ka mun dafa ne kawai, mun dafa sai da muke dafa miya. Mu yi miyan dage-dagen daban, mu yi miyan yaukin daban. Da aka yi ta gaba ɗaya, tun da nan jama'a ne da ya daidai akan wuta, yaukin zai sake. Sai mu yi ta daban-daban ba dan kuma mu haɗa.
To amma ina ji ɗanɗanon ta yayi daɗi sosai.
Alhamdulillah.
Kuma da yawa wasu suna ganin ma irin wannan abinci ai kamar ma wani irin na Najeriya ne, amma kuma an canza masa salo wanda al'umma su alhazai suke cewa madalla. Me za ki bayyana wa al'umma musamman a wannan gaba da kuke zo irin waɗannan abinci?
Bas dafa abinci, ka san aka ce dafa abincin garin ka hannun kowa daban da yake dafa. Kuma muna so dan Najeriya pilgrim su ji daɗi abin da kamar su ci abinci kamar suna gida. Shi yasa muka yi ta masha Allah a yi gida.
Banda tuwo, akwai wani abubuwan Najeriya da kuke yi na abinci wanda ake ba wa alhazai?
Muna banda tuwon shinkafa da samit, muna jollof rice, muna ba su shinkafa da wake, muna ba su miyan patatas a ci da safe, muna soya musu kwai, kuma muna miyan nama an nika sauce na safe iwa, kuma muna dafa musu kwai kuma basir iwa.
Kwai su ci nama.
Su ci nama, su ci, muna kifi ma, har da kifi muke haɗa iwa. Basu abin da suka ce suna so a cikin menu shi muka yi.
Wato hukuma tana turo muku su ce kaza ake so?
Lala. Ba hukuma ba ne, from the NAHCON, NAHCON. An riga an rubuta musu kan ba su aiki, an rubuta musu menu da abin da ake so, shi muke bi.
To guda daga cikin masu dafa abinci a wannan guri kenan, Hajiya Fatima, ta bayyana ga tsarin abincin da suke yi a wannan guri. To wannan shine store ɗin da ake yin abinci ga dankalin Turawa a wannan guri. So nan ma suna ta tsarawa ga shi kamar yadda ake gani ana ta fere dankali, ga shi nan waɗanda suke yin aiki a wannan guri. Masha Allah, ga shi nan. To nan ma dai ga shi nan. To kamar yadda kuke gani nan tattasai ne ake ta markaɗa shi. Ga shi nan wanda watakila idan an kammala sai a je a yi miyarsa. Tattasai ne kore mai matuƙar kyau kana gani. Ga lemon tsami an yi masa wani kalar yankawa. Masha Allah, masha Allah.
After finish, nice.
Eh, na'am.
Nice washing.
Okay, nan kamar idan kamar yadda yake faɗa, idan an kammala wanke shi, idan an kammala wanke shi kuma sai a zo sai a niƙa shi a wannan mashin ɗin kamar yadda yake nunawa. Masha Allah, thank you so much. To kamar to gashi nan, so baya ga wannan guri nan dai shine restaurant ko kuma in ce kitchen ɗin da ake dafa waɗannan abinci. So nan gashi nan ana gasa nama kamar yadda kuke gani. Nama ne gashi nan ana ta haɗa shi, gashi nan ana haɗa shi. Da zarar an kammala kuma za a sanya shi a cikin oven ko kuma a ce a cikin gurin da za a dafa, za a gasa shi. So gashi nan ya sa yana ƙoƙari ya gasa. To yana daga cikin abincin da ake ba 'yan Najeriya.
Gaskiya muna da kamar a yanzu dai wanda aka ba wa kwangilar ciyar da alhazai a Najeriya guda huɗu ne. Amma shi wannan particular kitchen ɗin da muke ciki, musamman wannan kitchen da muke ciki, saboda gaskiya babban kamfani ne, to suna da guda biyu. Yanzu wanda muke ciki yanzu sunansa Amjadul Garra. To na ɗaya, na biyun kuma, na biyun gaskiya sunan ya ɗan kwanta min da Larabci ne, amma suna da kicin guda biyu ne. Yanzu wanda muke ciki yanzu sunansa Amjadul Garra. So da akwai Muktar Zuwar Muktara, sannan akwai Africana Home Kitchen, sannan kuma muna da Andalus Catering Services. So guda huɗu muke da su yanzu.
Na ji sunayen kala-kala, ko da akwai wani bambanci ne
na kalan ɗanɗanon abinci?
ko kuma yanayin abinci?
Eh to Gaskiya kaga kamar nan Amjadul Garra da ɗan uwan kitchen ɗin, saboda guda biyu suke da sunan su ɗin. Sannan da akwai kuma Andalus, su gaskiya na ƙasar Madina ne, mutanen Larabawa ne suke da wannan kitchen. Amma Africana Home Kitchen da Zuwar Muktara da akwai 'yan Najeriya a ciki sosai, most especially shi Africana Home Kitchen 'yan Najeriya ne ma, 'yan Najeriya ce musamman ma chairman ɗin kamfanin. Sai kuma shi Zuwar Muktara shi ma ɗan Najeriya ne.
To, kalan abincin da ake, na ga yawanci kun komai da hankali a wannan kalan abincin da kuke, na ga kun mai da hankali ga irin abincin da 'yan Najeriya suke. Me yasa kuka
So ai ka san mutanen mu yawanci gaskiya waɗanda suka zo daga karkara ne. To saboda haka idan aka ce za a dinga yi musu irin wannan abinciccikan gayin, wasu ba za su ci ba, don ana ɗan gwadawa wani zubin. In an gwada za ka ga suna complain, suna su gaskiya ba su saba da wannan ba, ba za su iya ci ba. To kuma kaga gaskiya da a bar Alhaji da yunwa, gwamma a samu ɗan abin da zai ci dan ya samu ƙarfin da zai je ya yi ibada. Yawwa, ya lalata masa ciki, kaga ba abin da ya kawo shi kuma ba lafiya, ai ba za a yi ba. To saboda haka muna ƙoƙarin gaskiya a yi musu abincin da ya dace da wanda suka saba ci.
يحبون.
لازم أنا بتعامل مع النيجيريين، لازم أدور وأجيب كل الطعام اللي يحبونه.
Yawwa, da farko dai ya ce sunan shi Ustad Ahmad Musa'id daga kicin ɗin Amjad Al-Qarra. Kuma kamar yadda aka mishi tambaya ya yake tafiyar da aikin abincin 'yan Najeriya da za a samu ɗanɗano da ake buƙata, ya ce wannan dama ya daɗe a cikin aikin sama da shekara 5. Mun kawo wanda suka iya girki 'yan Najeriya maza da mata wanda za su ba da irin ɗanɗanon da ake buƙata. Kuma yana maraba da ku da zuwa wannan kicin ɗin namu na Amjad Al-Qarra. Wannan shine takaitaccen fassarar da bayanin da ya yi.
Ya tsarin bayar da abinci na safe, na rana da dare?
Dama tsarin ba da abinci daga wajen ku ofis muke ɗauka, lokutan da kuka ba mu na breakfast da dinner, to akan wannan ka'idan muke tafiya.